Gafarta malam, zan tambaye ka ne. Ya haƙuri, gafarta malam, mun shiga da farin ciki, mun fito da baƙin ciki, na ga ranka ya ɓaci. Gafarta malam, ka turnike fuska, abasa wa tawalla, wai me ya faru ne?
Wato abin da ya faru shine wannan masallaci da tarihi ya nuna cewa Abdurrahman Dakhil shi ya sai wannan ƙasa a hannun masu ita, an ce dinare 100,000, kuma ya ɗauki nauyin gininsa a kan dinare 100,000, biliyoyin kuɗi ya sa aka gina wannan guri. Akwai coci kusa da shi, suka sai da rabi, aka siya aka ƙara a masallaci. Abin da muka gani yanzu shine gabaki ɗaya gurin an mai da shi coci a karama kalla. Dan aura hasumiya kawai ɓangaren musuluncin kawai aka bari, amma duk baki ɗaya gurin sai ka ɗauka ma gashi dai ga rubutun Arabic, ga komai, hatta a jikin wannan receipt ɗin da suka bamu kaga akwai jikin rubutun Arabic, amma ga baki ɗaya an wato goge ko ma irin ai adalcin na a ce nan ɓangaren na musulmi, nan ɓangaren na gabaki ɗaya suka haɗe suka mai da shi nasu. Wannan abin takaici ne da kuma rashin adalci na 'yan mulkin mallaka da waɗanda suka ci mutane da yaƙi. In har ƙasashen musulmi za a ga Sayyidina Umar yana cewa daga cikin ƙa'ida shine an shiga ƙasashen waɗanda ba musulmi ba, ka a rushe musu coci, ka a kashe tsofaffi, ka a rushe gidaje, ka a ƙona gonaki, ka a kashe mata, ka a kashe yara. Duk gurin ibada kada a lalata shi, kada a rushe shi, a basu su yi ibada su a inda suke, ma mu ibada mu inda muke. Amma kaga wannan guri da kake gani, kaga dai hadara ce islamiyya, guri ne na musulmi, amma ko bayan an ci gurin da yaƙi sai aka cire duk wasu alamomi na addini. Kai ka ce gurin ainihin ma ba ma masallaci bane, ko saman ka duba zaka ga cewa alaman coci aka saka, alaman cross aka saka. To irin wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci shine addini mai adalci, addini mai son zaman lafiya, mai son ci gaba. Littattafanmu suna nan jingin wanda an ƙone su. Abubuwa na asar ɗin masallaci an ce sun fi 300 a wannan yanki da wannan ƙasa waɗanda duk an mai da su coci. Wannan abin takaici ne, wato da rashin kuma girmama ci gaban jama'a da hadararsu da kalcansu da addininsu da zamantakewarsu.
Wato abin da malam yake faɗa a nan, ya kuma sauraro, shine mun shiga nan wuri akan za mu ga abubuwa da zai faranta mana rai akan ci gaba da musulunci da ɗaukakansa ya kawo. To amma kuma sai muka ga cikin wannan da muka shiga cikin kokowar masallacin, sun hana mu ɗaukan bidiyon ciki, shi yasa ba ku gani ba. Wani irin katafarin masallaci ne da in dai ba masallacin manzon Allah ka taɓa shiga ba, sallallahu alaihi wasallam, ba na tsammanin ka taɓa ganin masallaci mai girman wannan wurin, mai kuma abun ban ƙaye, saboda ya daɗe a gine a tsaye, kuma abubuwa duka da suke nuna ci gaba na architectural abun nan civilization da musulunci yake da shi, da kuma irin civil engineering da aka nuna a nan da ƙwarewa, wanda daga ko'ina a duniya ana zuwa a kalli wannan wurin. Amma mutanen nan suka zo suka kashe mana wannan ƙasar da kuke gani tamu ce. Na ce tamu saboda mu musulmi, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kamar ƙasa ɗaya ce, sannan al'umma ɗaya ce. Duk da yare bai haɗa mu ba, ƙasa ba ta haɗa mu ba, amma dukkan mu al'ummar musulmi ne. Aka kashe mana malamai, aka kashe mana yara da mata, aka kashe magidanta, aka kashe sojoji, aka kashe sarakuna, aka rusa daula, aka ƙona littattafai, aka ɗebi littattafai aka zuba a teku, aka ɗauki mutane aka jefa a cikin ruwa, ta yadda har sai da ya zama wato teku ko kogi gaba ɗaya har sai da ya rine da jinin mutane. Sannan kuma takardu aka watsa su har sai da ya zama mutane suna hawa suna iya taka kan ruwa saboda tsaban yawan takardu. Duk wannan abun ya faru a cikin tarihi yadda aka rusa daular Andalus. To wannan duk bai isa ba, wannan gingime mai masallaci da muka gina da zai zama wato kamar misali ne Khalid da zai dawwama kowa ya zo ya gani, sai aka canza shi. A ciki akwai abin da ba za a iya ɗayewa ba. In ka shiga can gaba za ga wurin zaman liman, za ga sunayen Allah, za ga ayatul kursi, za ga komi, amma a gefensa kuma ga coci ne, ga wurin zaman coci, ga gumaka na coci, ga wurin da ake zama a yi komi da komi irin na addinin Kirista. A ina ka taɓa jin musulmi sun yi wannan? A ina ka taɓa jin musulmi saboda sun samu dama akan wasu za su zalunce su har su mai da wurin bautar su, wurin ibadar su ya zama nasu? Wannan shi ne fa adalcin musulunci. Shi yasa malam ya ce mun shiga da farin ciki amma mun fita da baƙin ciki. Allah ka dawo mana da farin cikin mu. Allah ka dawo wa da musulunci da ɗaukakarsa. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi su gano, su dawo da wannan ɗaukaka tasu da ka basu. Allah Ubangiji
Kuma malam, abin da ake cewa dama, Abin da ke jawo rugujewa al'umma dama abubuwa ne guda huɗu muhimmai.
rayukanmu.
Na farko shine idan suka saki ilimi. Ilimi ana nufin ba karatun ba, ai karatu ai aiki da shi. Idan suka daina karatu da aiki. Na biyu, in suka rarraba kansu. Rarrabuwar kai yana cin abin da ya jawo mana Matsala a nan gurin, an samu rarrabuwar kai. Na uku, sai aka dinga yaƙar juna kuma. Wannan ya yaƙi ɗan uwansa, wannan ya yaƙi ɗan uwansa, har ma wani zai nemo gudunmawan wasu da ba musulmi ba su zo su taimaka masa yaƙi ɗan uwansa. Na huɗu, sai aka sa son duniya. Son duniya, aka dinga siyan bayi, aka dinga buɗe kulab kulab da guraren ruwa rawa da cinikin bayi da gidaje, har zuciya ta yi laushi, ƙarfi ya tafi, aka samu sakwarkwacewa.
Gidajen baɗala.
Gidajen baɗala suka yi akar ba hisba akar
Ba hisba ga ta malam.
Yanzu ya kafa hisba da Turai, kaga ga kwamandan hisba nan na Turai. Duk mai son ya shiga hisba ta Turai, to haka sai ya zo a yi rijistan sa ya zama ɗan hisba.
Amma dai ina ganin kwamandan hisba zo nan, ɗan sanda ya ja masa kunne, ce in ka ɗauki hoto yana fasa wayarka, sai ga ta malam ya mayar cikin.
Ya za ka ƙasar da ba taku ba, garin da ba naku ba, ai ayi a fita lafiya. Dan fasfot ɗin da aka ɗan buga ma biyu, aka ce ka ɗan kwana 2, in aka ce kawo shi fa.
Kamar da wayar na gargaza, na ce kwamandan hisba ne bai ce kwamanda zai kama shi, ce
Yanzu dai ga Abu Sitta, Abu Mala Ahmad shine baban yara 16 kuma mijin mata guda uku.
Yanzu ku abokan tafiyar mu da muka zo da ku, Kuka karu da shi ne akan wannan tafiya.
Ga sarkin hakimin Hausawa na Germany, ga kuma kai ma mun sa ka a hisba fa.
Malam Abdulrazak.
Malam Abdulrazak mai hawa sunana.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
A wannan hakimi ne ya hau sunanka ai.
A, shi ne.
Sarauta ce ta ci.
Gashi nan.
Shi ya hau sunan shi.
Ga ya hau
Ba gane ba, airport.
Oh,
Boarding pass.
To me kuka karu da shi akan wannan tafiya da muka yi, me kuka karu da shi?
Ga mijin Baturiya nan.
Kamar da yadda malam ya ce, mun shiga da farin ciki, amma mun fito da baƙin ciki. Bayan da za mu ce kowa da kowa ya gani cewa wannan waje ne, kowa da kowa ya gani wannan waje ne wanda na kamar tarihi na musulunci. To amma bayan da za mu yi, an fi ƙarfinmu. Shi yasa bayan wanda za mu iya cewa sai dai Allah ya dawo mana da shi hannunmu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdulrazak. Gaskiya ne mun shiga da farin ciki, mun fito da ɓacin rai.
Na saya bayan shi
Muka shiga muna murna, she na je malumma muna ce kamu shiga, kamu shiga, kamu shiga. She muka ce a lalle she mun shiga. Bayan mun fito, she na gani uskan malumma ya sake, mu ma uskan mu duk ya sake na ɓacin rai. Muna fata wata rana wannan wuri ya zama wurin ibada musulmai. Sa'ilin nan Sheikh ya yi batun haɗin kai, Allah kara ma dukan mu haɗin kai. Mun yi haɗin kai, za mu samu cin gaba a cikin musulunci insha Allah.
To ga Malam Ahmad.
Ga Madugu uban tafiya.
Madugu uban tafiya.
Alhaji Ahmad Yusuf, Alhaji Ahmad Rich B.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Gidanmu kenan a Jamus.
Kamar da kuka ji manyan malumman mu irin bayanai da suka yi, kamar dan waya, gaskiya mun shiga da farin ciki, wallahi mun fito da bakin ciki. Domin irin alamomin da muka je cikin gida ɗakin nan, ka shiga kamar ka shiga cikin Masjidil Haram. Kuma wallahi gashi yau ba shi hannu mu, kuma muna fata Ubangijin Allah ya ƙwace ba mu insha Allah.
Amin.
Sai mijin Baturiya.
Ya Shek.
Me za ka ce, mijin Baturiya?
Ba abin da zan ce sai dai mun ƙara ilimi zo mu da muka yi abin da muke karantawa a littattafai, yau mun zo a tarihi mun zo mun gani, duk da cewa ba abin da muka so muka gani ba. To Allah ya sa wani ya zama mana kuma wani sabon ilimi, saboda mun ga cewa kuskuren da suka samu ya sa abin ya jawo wannan waje ya zama cewa bai hannunmu. To Allah ya ƙara mana ilimi akan abin da ya faru, kuma mu ma mu yi takatsantsan, mu ƙara ilimi ko kuma ko ilimi daga kuskuren da suka yi.
Malam Buhari, me zaka ce akan yanda mun shiga wannan wurin? Mun san masallaci ne, su ma sun rubuta cewa masallaci ne. Amma mun nemi ko sallah, tunda yanzu ba mu yi sallah azhar ba, mu yi la'asar ba, za mu yi ƙasar, muka ce mu yi koda mu yi sujada a nan. Suka ce ba za a yi ba, 'yan sanda za su kama mu. Me zaka ce akan wannan?
To ba
Wannan hizba yana tsaye amma baya da.
Kwamandan hizba yana so ya sallah ko sujudu shukur yayi, aka ce ba sujada a nan, ba sallah, ba wani alama na musulunci.
To tunda ba abin da zan ce yanzu, tunda doka ne a nan, babu ba su yadda cewa musulmi ya sallah ba, sai mun bi dokansu.
Me zaka ce akan
Kuma tunda kuma a dokan.
Amma wurin church ai kaga ana yi, kaga ana kiɗa.
Na ga ana yi.
Kaga ana kai ma saura kaɗan da ka taka.
Ah, Allah, ma'azallah.
Kaga gumaka.
Na gani.
Kaga abubuwa da yawa duka na alamomin Kiristanci.
Wallahi akwai alamomin Kiristoci da yawa, amma kuma ne abin da ya kuma duk da cewa abin bai hannun mu, akwai kaman da muka ga kibla inda yake haka har yanzu haka yake, kuma ya nuna cewa Eh, sun ƙwace ɗin, amma kuma ba za su iya cire dukka hadarat da abin da ya faru na musulunci a wajen ba. Shi yasa har yanzu wajen ana kan shi masallaci kuma coci. Shi yasa ba su cire coci ba ne gabaki ɗaya, suke masallaci coci, amma ba su ba musulmai dama su yi sallah a wajen ba, sun dai ba su kiristoci dama su dinga bautan su a ciki. Wallahu a'lam.
Sai wannan shi, kai me zaka ce?
Abu Islam.
Abu Islam.
Bari a haska ka kai ma.
Na juya.
A'a, ai da ba za ka juya ba kai.
To, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina wa habibina sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka gani dai, mun zo nan da farin ciki, muna Allah Allah mu shiga.
Ga wani Obida John ya ce ka ce gumaka na coci, ka ji irin ta mun gani ne ai, kai baka gani ba Obida John. Da ka gani kai ma za ka ga cewa akwai ɗin a cikin, ba ƙarya muka yi ba. Da ka zo ka biya kuɗi ka zo ka shiga ka gani ko?
Haka ne, gaskiya.
Yawwa, shine.
To, kamar abin da kamin mu shiga daman malaman mu sun ce kai kan mu shiga kawai ran mu zai ɓaci, muka ce a'a, tunda dai mun riga mun zo, mu shiga mu gana mu ga mu gani da idon mu. Wallahi muna shiga kuma abin da ya faru kenan. Gashi na alamar masallaci, duk wanda ya je Makka ya je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya shiga nan zai ga kaman wallahi kaman ya shiga wannan masallacin ne. Sai dai kash, kuma abin da muka gani sai dai gumaka ne a ciki. Amma alhamdulillah, alƙibla tana nan da rubutun Larabci.
Za ta malam, da mun ɗan shiga ka haska ma Obi da John ɗin nan gunkin nan, ci magana ne aka hana, amma za a iya haska masa shi kansa ya ga gunkin daga inda yake.
Obida John ya ce Ai ya biya kuɗin sa ya zo ya gani.
Eh to, gaskiya ne.
To alhamdulillah, kuma wannan alama da muke gani na alƙibla da yake na har yanzu, muna sa ran insha Allahu Allah, insha Allahu kuma nan zuwa gaba abin zai dawo gare mu in Allah ya so ya yarda, tunda dai mun san da rauni ne daga gare mu. Kuma alhamdulillah, wanda za su taso kuma insha Allahu za a samu haɗin kai, kuma za a zo wannan abin zai dawo gare mu bi iznillahi ta'ala. Barakallahu fika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jama'a, muna godiya da binmu da aka ta yi har aka zo wannan guri, kuma muna fata insha Allahu Allah ya sa mu dace, Allah ya
Je mu ɗauki mota. Ku zo, bismillah.
Eh, bari in zauna. Wani abu mai ban mamaki ma a wannan guri shine shi mutumin da bai gane musulunci ba ko bai gane abin da ake nufi ba, kamata ya ƙoƙari ya tambaya ko ya nemi ilimi. Wannan al'amari ne na zaman lafiya da fahimtar juna. Ana faɗan yadda aka yi a da ne, yadda musulunci ya zo wannan ƙasa ya shekara 805 tare da barin duk wani coci da ke nan ƙasar, ba a rushe shi ba kuma ba a ƙwace shi ba ko ba a daina yin bauta a ciki ba. Sai musulmi su ma suka sai ƙasa suka gina masallatai, sai zama akwai coci-coci akwai masallatai, kamar yadda muke da su a Najeriya, akwai coci-coci akwai masallatai. To da su kuma suka zo suka ƙwace gurin, maimakon su ban masallatan kamar yadda mu ma muka ban musu coci lokacin da muka yi nasara, su kuma sai suka ƙwace ainihin wato masallatan, suka juya suka mai da su coci. To wannan shine zargin da muke yi, cewa ya kamata a ce yadda aka ban musu nasu, su ma su ban mana namu. In mutum ya zo ya ga duka abubuwan guda biyu a lokaci guda ba tare da wani ya zalunci wani ko wani ya shiga haƙƙin wani ba. Muna fata Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma ba mu dacewa, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya mana albarka.